Shi a cika alkawari. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya dawo daga cinikayya a Sayyada Khadija, a lokacin da an san ba auren su tare da shi ba. To a yanda ya dawo ya kawo mata wannan dukiya mai yawa, ta ambace shi da sunansa Aminu, ta ɗauki ladansa ta bashi. Sannan ta ɗauki wani ta ce, wannan ka kai wa ammanka Abu Talib, wato mahaifin Sayyidi Ali kenan. A wannan lokaci Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗauko wannan kuɗi ya kawo amminsa Abu Talib. Yana zuwa da ibashi, take a nan Abu Ɗalib ya ce, lalle kai mata ciniki mai yawa, to ka kai mata za ta baka ladanka. Ya ce, a'a ya amina, ai wannan naka ne, ni ka ganawa. Sai ya ɗauko nasa inuna amminsa Abu Ɗalib. Abu Ɗalib ya ce, a'a ya Muhammadu, wannan wani irin ciniki ne? Ya ce, ya baba, ciniki ne guda ɗaya na yi, Ubangijin Ka'aba isa masa albarka. Ya ce, wannan ba ita ce farkon albarkar da na saba gani a tare da kai ba. Dan ta bayyana an ce Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da yana hannun Abu Talib, idan aka dafa abinci a gidan Abu Talibi, ƙimar abincin na mutum uku ne. Amma idan Annabi Muhammad ya sa hannunsa a wannan kwanan abincin, za a yi kwana 7 ana ci, kuma sama da mutum 7 za su ci wannan abincin, kuma ba zai ruɓe ba, ba zai lalace ba, wani lokacin ma ba zai sanyi ba, saboda karama hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan lokaci bayan ma'aiki ya kawo a Sayyada Khadija wannan kuɗi, ga abin da ta bashi izogun aminsa, to sai ma'aiki idame ta a zuciya. Ta ji a rayuwarta gaba ɗaya ba wanda take ƙauna, ba wanda take so sai Annabi alaihi salatu wasalam. Ta kasa nutsuwa ita a Sayyada Khadija. A wannan lokaci da ta samu kanta a wannan hali, sai take zuwa ta gaya Warqatu ibn Nawfal amminta, ta ce, ya amina, yanzu fa a rayuwata ba abin da idame ni sai abu ɗaya. Ya ce, a Khadija, me zai dame ki? Ke mai kuɗi, mahaifinki mai kuɗi, kuma a duk garin nan na Maka ba wanda bai san ki ba, ba mai yawan jama'ar ki, kuma ke yar dangi ce, yar asali ce, ke ko me ya dame ki? Ta ce, ya amina, wani abu ne da idame ni wanda shi ba a siyansa, in yi sille min shi kenan na shiga uku. Ice, a'a, ba abin da zai saki shiga uku, wannan abun ana samunsa. Ta ce, da shi ma. Ice, menene wannan? Ta ce, to ni a zuciyata in bar da Annabi Muhammadu ba wanda nake ƙauna. Abu Ɗalibi ce, to kin gaya masa? Ta ce, a'a. Ice, ai kin yi baki ba, ki je ki gaya masa ko ki aika a gaya masa. A sai dai Khadija ta dawo gida tana mai tunani, ta tura yaron ta mai sarata da shi da wasu mutane su 30, ta ce a je kasuwa ta Yamani, a je kasuwar Busra, a je kasuwar Sham, a je kasuwar Banu Qainuqa, a siyo kayan fawakiha, abubuwan ci na marmari, a siyo dardumomi, a siyo shimfiɗu, a siyo kujeru, a siyo wato kokuna haka. A sai da Khadija ta ba su raƙumai, suka je aka siyo kaya aka kawo. Bayan sun dawo, ta sa aka gyara gida, aka yi mai gyaran da ba a taɓa masa ba. Ta ajiye wannan kujera a tsakiya, ta sa rumfa, ta gayyato bayinta da kuyanginta da 'yan kasuwa, aka cika gidanta. Ta ce, mai sarata, ka je gidan Abu Ɗaliba ka ce Annabi Muhammad ya zo. Mai sarata ita shi ita har zuwa gidan ainihin Abu Ɗalibi. Yana zuwa ice, ya Abu Ɗalib, shugabata ta ce ka je tana kiranka. Shi ke na ce, to ka je ka ce ni ko ɗana ya ɗanka ce, to ka je ka ce yana zuwa. Abu Ɗalibi shiga ɗaki, ma'aiki yana bacci akan shimfiɗa, akan karan gado na alkama, Annabi yana kwance a kai. Abu Ɗalibi ya shiga, idafa shi tashi, ice, to shugabanka Khadija ta ce ka je tana kiranka. Ice to. Ma'aiki ya ɗauki mayafin nan wannan ike da faci guda uku, biyu a gaba ɗaya a baya, na tafiya kenan. Sai manzo Allah sai ya sa shi, ya ɗauki rawani ya ɗaura, ya ɗauki takalmin duma ya ɗaura, ya tafi gidan shugabansa Khadija. Shi a tunaninsa kasuwa za a fita, ita kuma nan san manzon Allah take. Saboda haka da ma'aiki ya je, sai ita ƙofar gidan an cika. A sai da Khadija ta ce, ina shigowa duk ku miƙe tsaye, ya fahimci kun girmama shi. A lokacin mutum biyu ake girmamawa, ko dai babban basarake ko kuma wani mai kuɗi. Shi ko ma'aiki ga shi ba mai kuɗi ba ne, shi ko ba sarki ba ne. Saboda haka a lokacin da ya zo ƙofar gidan, aka gaya sai da Khadija Ta leƙo ta sumiya ta ga Annabi alaihi salatu wasalam a tsaye, ga irin kayan da isa, duk waɗanda suke gidan kayan jikinsu ya fi kayan manzan Allah kyau, sai dai kayan jikin manzan Allah su fi na kowa tsarki. Saboda haka aka leƙo aka ce shugaba ta ce ka shigo. Ai Annabi yana shiga sai ga gidan gabaki ɗaya an miƙe tsaye, abin sai ba shi mamaki. Da aka miƙe aka girmama shi, sannan kowa ya zauna, sannan ita shugabar ta fito Khadija. Kamar inda na faɗa, yara 40,000 ne suke ƙarƙashin ta a wannan zamanin. A duniya ba mace shugaba 'yar kasuwa mai kuɗi da yara kamar sai da Khadija a wannan lokacin. To a sai da Khadija ɗin nan mun sani cewar waɗanda suke santa suna da yawa. Kamar a gidan su manzon Allah akwai Sayyidina Abbas yana santa, shi Abu Lahabin na cikin tabare nan ina santa. Sannan akwai Sayyidina Hamza, shi ma amman annabi ne, ina santa. A wajen Maka akwai mai sarta Ibn Hajjaj, hakimi ne guda, shi ma yana santa. Shi sarkin Abu Sufyanu yana santa. Hirkal sarkin Rum yana son Khadija. Anusharwan sarkin wato Kisra ina son a sayyida Khadija. A taƙaice akwai manya-manyan irin su Amr bin Hisham, Aba Jahal, shi ma ina santa. Saboda ƙaunar da Abu Sufyanu yake mata, ya ɗauki Huwaila da mahaifinta ya zauna da shi a fadas. Ita kuma hankalinta gaba ɗaya yana kan manzon Allah. To kaji sabanin da aka samu. Shi yasa a wannan lokaci da ma'aiki ya shiga aka girmama shi girmamawa sosai. Ai Annabi alaihi salatu wasallam ici kada murna, ici kada farin ciki, iga duk mutanen gidan gaba ɗaya mata da maza sun miƙe tsaye dan wa dan shigowarsa. Wannan abu sai ba shi mamaki, isun kui da kai. Bayan ya sun kui da kai, sai a sai da Khadija ta shigo ta ce to ya zauna. Sai ce a'a, ai sai an zazzauna zai zauna. Ka san manzon Allah duk duniya ba mai ladabinsa da biyayyarsa, akwai girmama dan adam shi ma yake. Sai da aka fara zama sannan i zauna. Da aka zauna za a wannan walima, a sai da Khadija ta ce duk a raba wannan walima. Dama ta yanka raguna, ta yanka ƙananan dabobi aka rarraba a wajen, ga kayan marmari da aka siyo wanda ba a saba ci ba a Maka, ta sa aka rarraba a gidan. To bayan an gama cin wannan walima, an ce ma lokacin da aka raba kayan walima na gaban ma'aiki ya fi na gaban kowa yawa, kuma ya fi gaban kowa kyautatawa. Sai ga a cikin mutanen akwai wani a can ƙarshen tabarma a zaune a ƙarshen dardumas, nasa abinci shine kaskantacce, kuma shi an kaskantar da shi. To shi ko ma'aiki ba san kaskantar da kowa, sai tashi ya ɗauki nasa mai alfarman nan ije gun wancan kaskantaccen, sai ya ce kawo naka, na ga ɗin nan gun naka ne kawai koma baya, ni kuma na ne fi na kowa, to kai ba an ɗauki na kai ka ɗauna. Ice a ce ba komai. Ma'aiki ya ajiye masa wannan mai kyan, ya ɗauko wancan mara kyan kaskantaccen sai ya dawo da shi tsakiya ya zauna. Wannan siffar manzon Allah ce, baya so ya ga an tauye wani haƙinsa. Saboda haka sai aka yi ta mamakin shi wannan, har ma ake ganin ko yana da alaka da ma'aiki ne. Shi kuma annabi alakarsa da kowa shine kar ya ga an zalunci wani. To a wannan lokaci a sai da Khadija bayan an gama walima ta ce da yaran gaba ɗaya da 'yan kasuwar, to na gode kun karrama ni kun girmama ni, domin me na yi gayyata kun zo, kowa na sallame shi, kowa ya fita. Ma'aiki zai fita ce a kai tsaya bar da kai, ina son ganin ka. Ice to yana nan a zaune, sai da kowa ya fita ta jawo ƙofar sai ta rufe. Da ta rufe ta ce to na ga kayan shiga ta tafiya kasuwa. Ice eh. Ta ce to ai ba kasuwa za ka taho, daga yau ka daina zuwa kasuwanci, shawara zan baka, ya kamata ya Muhammadu kai aure. Ice gaskiya ne, ni ma ina so zan yi. Ta ce to wata mace na samo maka, al'adar ta ta dace da al'adarka, tana son mai gaskiya, mai amana, mai cika alƙawari, kuma kai mata ganka haka kake. Ice gaskiya ne. Ice to ya za a yi? Ta ce wannan mace tana da illa guda uku, kana ganin za ka aure ta da illarta? Sai ce to ai ki sanar da ni illa ya shugabata. Ta ce to da farko dai ta girme ka, za ka shekara nawa? Ice ai zan shekara 25. Ta ce to kaga ita wannan za ta shekara 40, kaga ta baka shekara 15. Yace eh ai girma ba wani abu ba ne, in za a ce ta yi ta yi, ta bari ta bari, ai ba komai. Sai ta ce ai wannan duk abin da ka ce ta yi za ta yi, duk abin da ka ce ta bari za ta bari. Kai ita wannan ma ba sai ka ce ta yi ba, ba sai ka ce ta bari ba, domin me tana son ka kawai. Ice haka ne.
Illa ta biyu, ‘ya'yanta guda uku kuma suna nan da ransu, sun girmama. Illa ta huɗu, mazajenta guda biyu ne, ta auri na farko sun haifi ‘ya'ya biyu, na biyu sun haifi ‘ya'ya guda ɗaya. Kana ganin yanzu ka aure ta da wannan illa? Manzo Allah ce ai wannan duk ban ji illa a ciki ba, ni ma ta dauro na haife na aure ta, ai ma haihu da ita, waccan girma ko ba wani abu ba ne. Ta ce haka ne. Ice to ya shugaba ta, wacce ce wannan mace da kika samo mun? Ta ce wannan mace dai na farko ana ce mata Khadijatul Kubra sunanta. Sai ce haka ne. Ice to ya shugaba ta, a wace unguwa take a nan Maka ko a wajen Maka take ne? Ta ce kana neman ta a wajen Maka ko a unguwa, kuna nan tare da ita ai. Sai annabi ya juya baya, ya juya gaba, duk daga shi sai ita wannan. Sai ce to ai ke ce shugabata. Ta ce ai yau kuma kai ne shugaban, ni na da bayan ka. Ka yadda ka aure ni? Manzo Allah ya ce to ai ke shugabata ce. Ta ce ya Muhammad, yau kai ne shugabana. Ya ce to zan yadda in aure ki. Ka yadda? Zan yadda. Ta ce to ka je gun amminka ka ce masa ni ce na ce ina son ka, kar ka ce kai kake so na, ka ce ni na ganka na ce ina so zan aure ka, kuma ka yarda da ka aure ni, ka gaya masa, kar kuma ka ji komai dangane da dukiyar da zaka kashi. Yace to manzo Allah sai gashi a gida. Abu Talib yana ganin sai ya ce ah, ba ku tafi ba? Yace ai ya babana, ai ba tafiya bace, ai da ta kira na akai walima akai komai, sai ta ce tana so ne ta aure ni. Ya yi shiru shi amman nan nasa, domin ya san rigimar da yake kan Asiyada Khadija akan aurenta, ya san sai an yi yaƙi dole, in ka ga ba a yi yaƙi ba to ba ƙaramin dacewa akai ba. Sai ce wallahi tun da nake da kai, tun kana shekara 8 mahaifina ya ɗauke ka idan kaka a hannuna, saboda ni ne shaƙiƙin mahaifinka. Ka san da Abu Ɗalib da Abdullahi mahaifin ma'aiki uwa ɗaya uba ɗaya, ƴaƴan Abdulmutallab, ƴaƴan Binta, Binta ita haife su, su biyu ne kawai ƴaƴanta. Saboda haka sai ke cewa tun kana shekara 8 aka bani kai, yau shekara ka 25, ƙarya ko ta wasa ban taɓa ji ta fito daga bakinka ba. Saboda haka wannan abu da ka gayin gaskiya ne. Ya riƙe hannun ma'aiki ya kai shi Ka'aba, ya ce zauna a nan. Manzo Allah ya zauna a Ka'aba. Abu Talib ya dawo gida, ya ce ina Hamza? Ya ce gani. Ina Abbas? Ya ce gani. Ku kira Abu Lahab da sauran ƴan uwan ku same ni a Ka'aba. A wannan lokacin Abu Talib izo ya ce da ma'aiki to duk abin da za su gaya ma kan ranka ya ɓaci. Akwai Abu Lahab, wan mahaifinka ne, zai faɗa ma bakan magana, amma kar ka kula shi, kai ma shiru ka ƙyale shi. To shikenan sayyidina Hamza ya kirawo Mugiratu, ya kirawo Haris, ya kirawo Hujul, ya kirawo Maqamu, suka tattara ga baki ɗaya da sayyidina Abbas da shi Abu Talib da shi Abu Lahabin din suka kewaye ma'aiki a Ka'aba. Ya jingina bayansa da Ka'aba, su kuma suna tsaye. Abu Talib ya tashi ce to ku iyaye ne a gare shi, shi kuma ɗa ne a gare ku, domin mahaifinsa shi ne autanmu baki ɗayan mu nan, duk babanmu ɗaya. To kuma kun san ɗanku ne. Ya Muhammadu, abin da ka gayan a gida tashi ka gaya musu. Manzo Allah ya miƙe ce ya ku iyayena, shugaba Khadija ta kira na, amma ta ce za ta aure ni, ta ce in sanar da ku ita ce ta ce za ta aure ni, amma da izininku. Sai annabi ya zauna ba wanda ya magana. Sai da na Hamza ya kashin gida haka, sai da na Abbas shi ma ya kashin gida. To shi wannan mara kunya Abu Lahabin ya miƙe ya ce gaskiya ba za ta aure ka ba, kuma izgili take maka. Me za ta da kai? Ba ka da uwa, ba ka da uba, ba kaka, ba kaka, ba wa, ba kane, ba ka da kowa. Inda za ka zauna ma sai dai a kukkulla a kukkulla a yankan ma rabon mahaifinka. Dama ya ce kai shiru duk abin da ya gaya ma. Sai sayyidina Hamza ya ce to ku tsaya, ya za ka rinka kaskantar da darajarsa? Mu fa nan duk iyayensa ne, mahaifinsa shine autanmu, kuma duk maka wanda izo maka mun fi kowa asali, mun fi kowa daraja. Kuma da kake cewa bai da uwa bai da uba, ai mu ne iyayensa. Kuma Ka'aba kawai ta mu ce, a ce Ka'aba ta mu ce kawai mun gama alfahari a duniya. Domin duk wanda zai zo maka gidanmu zai dira. Dutsen Safa da Marwa na gidanmu ne, dutsen Abaka Baisin namu ne, Makama Ibrahim namu ne, Zamzam namu ne. Kai Muhammadu na rabu da ita, ni ma ina son ta. Ice da ina son ta na rabu da ita, magana ka kuma gaskiya ce. Sai sayyidina Abbas ce to ni ma na janye maka. Sai Abu Lahab ta ce ni zan ja, sai ya tafi.
Wato shi zai ja da ma'aiki, shi Abu Lahabin na cikin tabare daɗin nan. Ka san akwai mutane marasa arziki. Ɗansa ne fa da ɗansa zai ja, kuma ɗan ya fi ƙarfin uban. To ba ma sa'ansa ba ne ai. Ka gani ka haɗa kanka da manzo Allah. Ai duk wanda ya haɗa kai da ma'aiki ai zai sha ƙasa. Take a nan sayyidina Hamza ya ce Abu Talib tunda haka ne mun san baya magana guda biyu, kuma ya ce ta ce tana son shi, ku tashi mu je gun mahaifinta Huwailatu mu nemi auren. Suka hau doki ba inda suka zame suka yamma da maka sai ƙofar gidan Huwailatu. Suna zuwa igansu a lale da 'yan manyan gida madalla da masu kaza, ita shi da kan buzun ya ba suka zauna. Me yake tafa da ku? Suka ce eh, suka yi ma alkunya, ɗanmu ne iga ƴarka ike so, shine muka zo mu tambaye ka, dan ba za a bar su tsakanin su biyu ba, kawai kwara manya su shiga. Ce gaskiya ne, wace ce ƴartawa? A Khadija ma. Sai ce a ba za ta aure shi ba, ai izgili ta masa, ai ba za ta ya zace da shi, kai ku tashi. Sai kama buzun da suke kai ya zazzage har kitsa musu kura baki ɗaya, shi mahaifinta ba. Hamza ya ce haba Huwailatu, ai mu da kai ba faɗa, mu da muka zo muna son jininka, wannan yazo yana son jininka ko baka bashi ba sai kai mai kyakkyawan magana, yayi na san ba za ta aure shi ba. Hamza ya ce to wa rabbul ka'aba, na rantse maka da ubangijin Ka'aba, mutukar wannan tsumman gidan naka za kwana a cikinsa, wallahi ni kuma sai na ɗau doki na rintsa ido, ko da zan rasa raina in to a guje in saki zamun doki in daki wannan gidan naka ya faɗo da kai da iyalanka, ina tabbatar maka sai na kashe ka yau. Hamza ya gayawa ko ya ladi kenan. Suka hau doki suka tafi gida. Suna zuwa Abu Talib yace to ike cewa to ya Muhammad ga abin da muka tarar mahaifinta. Sai annabi ya shiru, shi kuma Abu Lahabin sai ya miƙe yana dariya, yace ai na gaya muku ba za ta aure shi ba, wayannan sarakunan da suka kewaye ta da manya-manyan masu kuɗi ba yanda za a yi ƴan uwanta da iyaye su bari ta auri miskini, wai manzo Allah shine miskini. Kaji mutumin da in yi ce dutsen a baka baisin ya zamo dinariya, wallahi minti ɗaya yawa gaba ɗaya zai zamo dinariya. To amma ma'aiki shi ba haka yake so ba. Ya shiru bai ce musu komai ba, sai ma suka ga yana murmushi. Abu Talib ya ce an bai dame ka bai ce ai na san abin da ubangijin Ka'aba ya zartar ya zartar saboda yaƙininsa, kuma gashi a lokacin ba annabi bane, a yana zaman mai gaskiya ne, mai amana ne, mai cika magana guda ɗaya ne a wannan lokacin. Shikenan yamma ta kawo kai, Huwailadu hankalinsa ya tashi. Hankalinsa ya tashi ne akan me? Akan shi Sayyidina Hamza ya ce mutukar zai kwana a gidansa, ya rantse masa da ubangijin Ka'aba, shine ƙarshen rantsuwar mutanen Makka a lokacin, cewar mutukar zai kwana a gidansa to fa shine ajalinsa. Huwailadu yamma ta hararo sai ga to kwana a gidan matsala ne. Sayyidina Hamza dai sai ya aikata, shi kuma ya kwanta a wannan gida, Hamza izo ya turo maka katanga ba zai ba, sai ya tashi ita bugun Warqatu ibn Nawfal. Warqatu ibn Nawfal ɗin nan dan uwa ne ga Sayyida Khadija, ko mutum ne wanda ya fita waje ya karance Yahudanci da Nasaranci a gun Yahudawan Najarana da kuma Banu Quraiza. Saboda haka a wannan lokacin da ije gun Warqatu bin Nawfal sai yake ce masa to ya akai? Sai ce ka ji abin da ya faru tsakanina da gidan 'ya'yan Hashim? Ice a'a. Ice wai 'yata suka zo suna so yanzu a cikinsu wa zai iya auren Khadija? Sai ya ce to ai kai Huwailadu ai ba shi ya ce yana son ta ba, wannan ita ce ta zo nan gidan ta ce duk duniya ba wanda take so sai Annabi Muhammadu. Kaga kenan ita ce take son sa ba shi yake son ta ba. Ni haka ta zo ta gaya, na ce ta gaya mar, ta ce na ce ta je ta gaya mar, wato ta gaya man magana. Ice eh. To yanzu Hamza ya ce in na kwana a gidana zai turo gini ya kashe ni, ni kuma ga dare ya fara sai ne na to gidanka in kwana. Ice wa ai ba haka za a yi ba, kai can ka tsare gidanka baka can, ni kuma yaji kana na sai zo ruguza min gidana. Abin da za a yi kawai in ka bashi ita mu tashi yanzu mu tafi. Sai ce to ai Hamza ga abin da ya ce, kar kuma mu je yawo kaina. Ce a'a, mutukar ka yadda ba abin da zai faru. Ai take anan sai shi Warqatu bin Nawfal ya tashi da shi da shi Huwailadu suka tafi gidan Abdullahi, wato kanan Huwailadun kenan. Suna zuwa suka gaya ma kaji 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 kaji, duk aka gaya min maganar. Bayan an gama gaya masa maganar sai ce to ai ba wani abu bane, Kai mai kuɗi ne, 'yarka mai kuɗi ce, ku ba wani kuɗi kuke nema ba, amma shawarar da zan bayar yanzu shine mu haɗu ga baki ɗaya mu tafi gidan Hashim, ka ce ka ɗau 'yan nan ka ba su, shikenan ka huta. Sai ce to kar fa mu je, Hamza ita so mu. Suka ce mu tafi, ka tsaya daga baya da shi Warqatun da ni, idan Hamza ita so ma za mu tare shi, kan Hamza yi mana illa, kai ka hau doki ka gudu, ka kusan kuma Hamza bai gudun doki ba. Yace eh haka ne, to aje. Aka tafi. Ana tafiya shi Abu Lahabin sai ya tashi, yace to ni zan tafi tunda na ga tattaunawa ta ki karewa. Ya tafiya sai yana tafiya sai ga Warqatu bin Nawfal da Abdullahi suna karasowa daidai wajen, sai suka ji Hamza ina cewa ai duk ku ƙyale, ba ga daren nan ya to ba, za ku ji abin da zai faru da safe. Ko Ladi yana jin maganar nan sai ya ce to kun ji yana maimaita maganar nan, alamar maganar nan tana ransa. Suka ce to tsaya a nan. Suka zai da shi a nan, suka karasa. Abu Talib yana ganin su ya tashi, a sannu da zuwa, sannu da zuwa, aka ba su shimfiɗa suka zauna. Me yake tafa da ku? Suka ce ai yanzu an tattauna gaba ɗaya, an yadda a bashi Khadija. Kun yadda? Eh. Hamza ice na an waiwayo ku gaisa. Sai na Hamza i waiwayo aka gaisa da Warqatu bin Nawfal da Abdullahi, irin gaisuwa tsakanin fushi da yarda. Saboda haka sai ce to ina shi mahaifinta? Ka ce a yana can baya wani abi ke, ba su ce laɓewa ya saboda Hamzan ba, da Hamzan ya tambaye kenan. Sai Warqati ya tashi ce huwa iladu, ce da ya karaso, ya karaso iga Hamza a zaune, ce ku gaisa Hamza. Suka gaisa. Yace yi ma bayani, yace yan nan tawa dai tunda ita ce tana so, to ni ma na yadda ina so. Shikenan Hamza ya ce to ka sa mana rana. Sai isa watan Rajab, ranar Juma'a ta farkon wata. A ina za a tare? Aka ce a tare a dutsen Abaka Baisin. To shine aka yi shela, ya ku jama'a, shi abin da ya ce da Allah a rufe masa mai neman, sai ranar ɗaurin auren a bayyana, in ji shi Huwailatu kenan. Suka ce a wannan abu ne ai mai sauƙi. Suka taya aka yi shela, aka tura kamar inda ake a wannan lokacin. Aka tura mutane, wasu suka yi yamma, wasu suka yi gabas, dama da hagu. Aka je aka sanar duk wanda yake son Khadija a wannan lokacin sai ya tanadi. To da watan ya kama, ya rage kwana 3, kowa sai ya turo da rumfarsa aka ɗaura ta a dutsen Abaka Baisin. Ko ina ga rumfuna nan. Shi Abu Lahabin isa tasa, Hirkal tun daga Rum, ka duba tun daga Rum ituro har zuwa Maka, aka zo aka ɗaura shimfiɗarsa da masu gadi. Abu Sufyanu sarkin Maka ne, shi ma ya zo ya ɗaura tasa. Amr bin Hisham shine Aba Jahal, shi ma ya zo ya ɗaura tasa. Mai Sarta Ibn Hajjaj shi ma ya zo ya ɗaura tasa. Utubatu ɗan Rabi'a shi ma da tasa. Maka ta cika a ranar. Sannan sarakuna kowa da irin shigar da ya fito da yaransa, kuma tamkar za a yi yaƙi. Aka gama cika tas, sai da Khadija ta yi walima da tun da duniya take ta wannan zamanin ba a taɓa walima irin wannan ba. Ta sa aka yanka raƙumai, aka yanka shanu da kayan marmari kala-kala, aka yi tarabawa. To saboda kishin Allah ga Annabi Muhammadu, sai aka ga Larabawa ta gaba, yamma, kudu, arewa da turaren almiski. Larabawan su dai ba 'yan Maka ba ne, ashe mala'iku ne Allah ya turo ko halarci ɗaurin auren Khadija da Annabi Muhammadu. Suka zo da turare suka yi ta fesawa, wuya ɗauki ƙamshi. To kowa yana zaune. Sai da Khadija ta ce da mai sarata yaranta, ka je ka ga wace irin shiga shi ma'aiki yayi. Aka zo aka duba ga gidan Hashim da rumfarsa, amma ma'aiki yana ɗaki yana bacci, za a ɗaura ma aure, saboda kunya ta manzon Allah. Mai sarta ya koma ya ce ya shugaba, kowa ya je, wannan ma ba kya zaton ije ya je, amma fa shi kaɗai ne ban gan shi ba. Sai ta ce to ina zuwa. Ta shiga ɗaki ta ɗauko wasu kaya har da bel irin nan tsakiyar nan da ake ɗaura, ta bayar da takalmi hufi mai kyau, ta ce a kai masa, idan an kai masa ya ɗauka ya ɗaura, ku je ku ɗauki wannan. Ta ba da rumfa ta ce a je a ɗaura a wajen. Ta tura yaranta 'yan kasuwa da bayi da kuyangi suka kewaye rumfar, aka sa wato kujerarta ta gida katuwa aka ajiye ta tsakiya. Ta ce a je a kirawo shi a haukai izauna, ku kewaye shi kamar inda kowane sarki da kowane mai kuɗi shi ma aka yi ma haka. Ai ma'aiki yana gida sai ga mai sarata, shugaba tana gaida kai, ta ce ga wannan kasa. Ka san manzon Allah wato jikinsa wani irin jiki ne, idan riga ta kaɗan in yi sa shi sai ta yi daidai.
Kuma idan riga ta yawa in yi sa sai ta ɗage ta daidai da yake so. To haka shi kaɗai ne mai jiki original, haka jikin manzon Allah yake. Wallahi bai taɓa rage kaya ba. An taɓa kawo wata riga, duk wanda isa a fada sai ta mai yawa. Sai aka ce to ma'aiki ko za a gwada? Ya ce an na gwada daidai za ta yi. Aka ce to gwada a gani. Da ya ɗauka yana sa sai ta daidai yadda ake buƙatar ta. To jikinsa ne kawai yake da irin wannan. Ai shi ne manzo Allah isa kayan nan ya ɗaura ɗamarar, ya ɗauki mudubi haka, mir'ata kenan, i kalli jikinsa a ciki ce kai Allah na gode maka. Ya ajiye mudubin a ƙasa, sai ga mudubin ya miƙe ya manne da garu yana ta kallon manzan Allah. Wannan ta zamo karama ta manzan Allah. Annabi ya fito haka i duba jikinsa, ya gan shi ya ɗab, ya sa bel, ya zanzaro, ya ƙame jikinsa, ka san jikinsa ya setu manzan Allah. Sai ya ce kai, in na fita a wannan shiga sai a ce na fi kowa, ni kuma ba na so a ce na fi kowa. Sai ya cire kayan. Kaga mayafin nan mai faci na kasuwa, wallahi shi yasa imamman nashi ya ɗaura wani yasa. Sai ya fito. Mai sarta ce a ya ma'aiki, ai wannan kayan ka sa. Ice a'a mu je a haka. Ice ai kai za a ɗaura auren. Ice na sani da su za a ɗaura wa'annan. Wallahi da su ya fita kayan. Wannan mai facin dai da shi isa. Ije rumfar nan iga yaran sun cika, yaran Khadija. To shugaba ta ce ga ka zauna a kujera. Ya ce a'a ba zai yi ina kan kujera kuna ƙasa ba. Suka ce ba zai yi ba. Sai zauna a ƙasan kujera idafa ta. Su ma suka kewaye. Aka zo aka ce da sai da Khadija ya je ya zauna da ƙyar, amma bai sa kayan ba ko bai zauna kan kujerar ba. To shine sai ga mai shela ya zo ya ce ya ku jama'a, wanda ya fi kowa ƙamshin turare shine mijin Khadija, kuma kowa ƙanshi yake a gun, kowa ƙanshi yake. Akwai Aba Jahal, sai ce da yaransa Shajjaru, kai sansana nika ce. To ai ƙanshi aka ce. Da ya sansana shi ce a ai in dai ƙanshi ne to anan kai ne mijinta ma. Ice da Asi dan Wa'ili haka ne sansana? Ice a maganar Shajjaru haka ne, ai duk nan ba mai ƙanshin ka, ni gani nake ma ƙanshin ai daga jikinka ike tasowa. Ice ni ma haka nake ji. Nan ko bai san ba shi bane. Ana nan ana nan sai ga mai shela, ya ku jama'a, yanzu a ɗaura auren Sayyida Khadija, wanda ifi kowa kyau a nan shine mijinta. To an ce kyau, kaga ga baban masu kyau ya zo. To shine fa Aba Jahal, dama shi kaɗai ne fitinan ne a gun. Sai ya ce da Shajjaru, kalle ne ka kallaci Hirkal sarkin Rom. I kallace shi, i kalli Hirkal, ya ce ai ka bi Hirkal kyau. Ya ce haka ne. To ga Abu Sufyan nan. I kallace shi, i kalli Abu Sufyan, ya ce ai tun da ka bi Hirkal yana matsayinsa na Bayahude, ai ka fi wannan balaraban kyau. Ya ce haka ne. I kalli wannan a ce ya fi shi kyau, i dariya har fiskarsa ta kai kan fiskar Annabi Muhammadu. Ai yana kallon Annabi ice Shajjaru kallace ne kallace Muhammadu, duk da dai kwarjininsa bai gama fitowa ba, yaro ne, ni ko kamala ta tafi, domin sai mutum ya shekara 40 siffarsa ta gama fitowa. Shajjaru ikallaci Aba Jahal, ikallaci Annabi Muhammadu. Ice kaffa ka yanke hukunci sai ka zira ido sosai. Ya zira masa ido sosai, sai ce to ya shugaba, a duk taron nan shi kaɗai ne, in bai fi ka kyau ba kai ma ba za ka fi shi kyau ba. Wai ba alkunyar da ima kenan. Sai ce masa ka gama kallo na? Sai ce to ni ne ƙoƙari ga Asi dan Wa'ili na, ashe alkunya ya mashi. Ice Asi dan Wa'ili, idan ka yafi na Shajjaru kyau, ka kallace ne kallace wannan, domin in har ba ni bane in san matakin da zan ɗauka. I kallace Annabi, ya kallaci Aba Jahal. Ice ka ganni? Eh. To kallace, ya kallace shi. Ice to tunda ka kallace shi ni zaka kallata, sai ka yanke hukunci, wato ya zamo a ƙarshe kenan. Da i kallace Aba Jahal sai ce to ya shugaba, na rantse ma da ubangijin Ka'aba, ko Muhammadu zai fi ka kyau da ɗan ƙanƙani zai fi ka kyau. Kaga ya rusa shi ai. Sai ya ce kai shashasha ne, ashe idan ma Shajjar ma ya fi naka. To ya tambaye shi gaskiya, shi kuma ya faɗi ya gaskiyarsa kenan. Aba Jahal sai zara takobi.
Da ya zara takobi, Sayyidina Hamza yana cikin Bani Hashim ya hango shi, ita so ya hada da takobin da hannunsa ya riƙe, ce kai, in ka tada fitina a wannan ɗaurin auren, tsaya ka ji, kaga a gidanku an daina kai gawa lafiya. Sayyidina Hamza yake gaya masa, ice in dai aka yi mutuwa a nan maka a gidanku, to ba za a je a kai ta lafiya ba, kace kace zan mata. Kuma an daina taron ɗaurin aure a gidanku, in an yi haihuwa kun daina taron biki a gidanku, in ba a komai kuma kun daina zaman lafiya a cikin gidanku. To kaga ba abin zaɓi a ciki. Sai ce ai ba fitina zan ba. Ce kai fitinan ne mana, in bar da haka ka zare takobi, kowa nan ina da ita, ka sari ƙasa, ka san Laraba kowa falle tasa zai a kama rigima. Sai Sayyidina Hamza ya koma rumfar Bani Hashim ya zauna. Abbas ya ce ya aka ya ce a zuwa ne neman kashe di, ka san fitinan ne. To a ƙarshe sai ga Huwailidi ya zo, mahaifinta kenan. Izo da takobi a zare, ice kai, yan taron ɗaurin aure kowa ita shi ba za a yi ba, kowa ita shi tafiyarsa. Mahaifinta shi kaɗai ake jira ɗaura auren, amma ya zo ce kowa da kowa in dai ya ta ce ba za a yi ba. Aba Jahal sai munna, su Abu Sufyan sai munna, don me? Sun fahimci ɗaurin auren fa ba da su za a yi ba. Mai sarta ina zaune da iga wannan sai ya tashi kudu, ice ya shugabata, kowa da kowa ya zo, wannan ake jira izo mahaifinki a ɗaura aure, ‘yan uwanki duk sun zo da iyaye, amma a ƙarshe mahaifinki ya zo ya zara takobi ya ce ba za a ɗaurin auren ba, kowa ya tashi tafiyarsa. Baban nawa? Eh. Sai ta tashi ta ɗauki buhu ta shiga ɗaki, ta buɗe inda take ajiye kuɗinta, ta tuntsuro dinariya ba dirhami a ciki, babu tsaba, zallan kuɗin ne. Ta ciko buhun, ta ɗaura bakin, ta zo ce mai sarata ungo, ka je ka bi Abu Ɗalib, ka ce kar ya kula shi si rigima, ya ce masa tun da aka fara harka auren nan ba a zo an ce ga wata aba ta gaisuwa da ake a maka ba, a bashi isan nasa ne sadaki kuma da banza a biya. Mai sarata ya karɓo ya zo ya samu Abu Ɗalibi, ce to ga yanzu shugaba ta ce ka lallaba ka bashi ga abin da za ka gaya masa. Take a nan Abu Ɗalib ya tashi, da ya tashi ya hau kan doki, ya rataye takobinsa, ya riƙe wannan jaka, sai ya nufi Huwailadu, sai ce Abu Ɗalib, kar ka matso kusa da ni, in za ka matso inda na zara takobina, kai ma ka zare takobinka. Abu Ɗalib ce a'a, ai mu da 'yan gidan Hashim ai ba faɗa, ai ko ba ai wannan ɗaurin aure ba, ai kun zama 'yan uwan juna. Ice naji, amma bana buƙatar duk wata magana tsakanina da ku, mutane kowa ya tashi. Abu Ɗalib ice to ina so zan gana da kai. Ice gani na da kai inda na zare takobi ka zare. Ice a'a, ba zan zare takobi ba. Sai ya cire takobinsa ma sai ya sakala shi a gaban dokinsa. Ice kaga alamar ma mu da ku ba za a yi wani abu ba. Ice haka ne. Saboda haka ina hadde a taƙaice ya kare ƙirjin dokinsa a jikin ƙirjin dokin Huwailadu, yana ratayawa a jikinsa, sai ya ce masa fara harka auren nan ba a zo amma komai ba, sai nake ganin ya kamata in ɗauko wani abun ka maka. Sai ce me za ka mun? Sai ce me za ka ban? Duk abin da za ka ban na mallake shi. Ice na sani. Ice to ba zan karɓa ba. Ice kai haƙuri, ɗaurin aure ba za a yi ba, mu ma mun janye, kowa ita ce tafiyarsa, amma dai wannan abin da na ba ka daure karɓa ka tafi. Ikwance bakinta, ya miƙa masa itin tsiromar da ita. Ko ya ce wai wannan abin da kake so ka ban me a ciki? Sai ce to ai ba karɓa ba, sai ka sauraron zaka san ko me a ciki. Ko ya karɓa ya ɗora akan doki, ya buɗa, isa hannu ica kuɗa, iga tun daga farko har ƙasa dinariya ce, babu dirami a ciki. Sai ce wai kai Abu Ɗalib, wai wa yake santa? Ni ban san shi ba ma gaba ɗaya, jin magana auren nake kawai. Eh, ka san kuɗi suna amfani a koda yaushe. Sai ce ai shine Annabi Muhammad bin Abdullahi. Sai ce gaskiya ne, na san shi, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa amana. Ice shi ne dai. Sai ce ina Warkatu? Ice gani. Ina Abdullahi? Ce gani. Ce to abin da za a yi, ina jin kunya Abu Sufyan, ina jin kunya Amr bin Hisham, wa'annan su bi nake jin kunya, wannan sarki ne, wannan amini na ne. Amma yanda za a yi, kun ga wannan da za a bata duk ya fi su gaskiya.
Ni ko ba na so in tsaya a wajen. Warkati ce na dai fahimce ka, a dai ɗaura auren ice yawa ɗaura auren su da ita. Ya ɗauki dukiyarsa iyan mai tafi gida. Su kuma suka zauna suka ɗaura aure. Abu Talib ya dogo huɗu ba ɗaurin auren Sayyida Khadija da ainihin Annabi Muhammad. To yanzu a gurguje an ɗaura aure, Khadija ta zamo matar manzon Allah. Ta zama matarsa, aka zauna. Kamar inda aka sani duk ɗan da manzon Allah ya fa a Maka, to ɗan Sayyida Khadija ne, duk ɗansa na Maka ɗanta ne. A Madina ma ɗa ɗaya aka haifa, Ibrahim Mu'azzamu, kwanansa 70 ya rasu. An gane ai, wato kwana 70 da haihuwa ya rasu, ko ya yi ko shekara ɗaya bai ba. A taƙaice ma bai wata 3 ba kenan ya bar duniya. Duk ƴaƴan manzon Allah ba sa ɗagawa, kamar su Alƙasim su ne ƴan shekara 2, yana tafiya dab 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 shi ma ya rashin lafiya ya rasu. Ƴaƴan ma'aiki maza gaba ɗaya ba ne shekara 4 ma duk suka rasu gaba ɗaya. Amma kamar matan su ne suka girma. To idan muka ɗauki zamansu da Sayyida Khadija, akwai ilimai a ciki iri-iri, wanda inda mata za su koyi zaman manzon Allah da Khadija, to da mace ta zauna lafiya da mijinta. Domin akwai wasu abubuwa da ita Khadija Allah ya ajiye ta ma don ta auri ma'aiki, taimako wani gudunmawa, taimako, kamar inda Allah ya ɗauki Asiya ‘yan mazahimu ya aurar da ita ga Fir'auna dan me dan tare na Annabi Musa taimako tarbiyya, a samu gwalagwalan ilimi da hikimomi da dabaru a tare da Asiya. To haka Allah subhanahu wata'ala ya tsare Khadija ta auri manzon Allah. To inda za mu ɗauka, ina ya kamata mu ɗauka? Na matan za mu ɗauka ko mu ɓalle hanya annabta kawai mu saki nan? Ko? To ai haka ne, ko mu tafi annabta? Annabta ko algaba ta wala. To suka zauna da Sayyida Khadija da Annabi Muhammad, ta taimaka mar iyakar taimako. To a ƙarshe Annabi ya samu shekara 40 ba ɗaya. An gane, kaga mun datse kenan, ya hayyafi yaya da makamantansu. A shekara 40 ba ɗaya ɗin nan, a lokacin ma'aiki sai kawai a ransa ya faɗa masa a rai, ya kamata ibar maka. In yi fito maka ba shi da wani abokin koyi. Bayan ba shi da abokin koyi, duk inda ya duba jikin Ka'aba gunki ne, gunki 360 ne a cikin Ka'aba. Kuma ake so a karkaɗe su ya zama ba komai sai Allahu kawai. Duk duniya kowa ka gani kafiri ne. Tun tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam ya hau kan wannan dutse shekara 550 tsakaninsu da ma'aiki kenan. A wata ruwaya shekara 570, a wata shekara 560, kamar yadda aka san saɓanin ruwaya kenan. Ba kuma aiko da wani annabi a duniya ba, kowa ya shagalta. Kaga ƙarni na biyar da rabin ƙarni kenan, kaga magana ta ɗuli. Duk ƙarni ɗaya shekara 100 ake rasa kowa. Yanzu nan duk nan shekara 100 ɗaya ɗaya zaka samu ana. Kowa ya mutu, wasu kuma sun taso ƴaƴa da jikoki kenan. To haka ƙarni yake, shekara 100 in yi kama, to 100 da za ta shiga ba wanda za ka samu ana. Ka daɗe 130, ka daɗe da 20, ka daɗe ƙarshe da 50. Kuma in ka kai da 50, ƴaƴanka da jikoki sai sun so ka mutu. Ɗaya ɗaya ɗan da zai ƙyale ka, sai ta tunanin to kayi kashi, kayi fitsari a zaune, yana ta wahala. In ka haɗu da ɗa mara kirki yaya? In ma ya ganye shaƙe ka ba za a gane ba sai ya shaƙe ka. To ai yaran zamani haka suke, ko wahalar za su duba kawai, ba za su ga abin da asalin iyayen suka yi musu ba, ko ba haka ba? To a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi Tihama. Tihama ɗin nan gari ne a can wajen Maka yake. Me ya tafi nema? Ya tafi neman wani daji da zai je ya ɓuya shi kaɗai. Yana zuwa sai ya tadda makiyaya na raƙuma duk sun cika wajen. Sai ya dawo, sai ya je Banu Aufin. Banu Aufin nan ma sai ya tara irin wannan ne, saboda wajen akwai ɗan ruwa kaɗan kaɗan. Ibar nan gun sai ya tafi wajen Najadu. Najadu can wajen Maka take. Ya gangara nan Najadu sai ya tarar nan ma haka ne. Sai ya zo Banu Sulaimin. Banu Sulaimin nan ma haka. Sai tunani, ai akwai saura ta gidanmu. Daga sauran zuwa, daga gidansa zuwa sauran mil 6 ne. Irin mil ɗin da in aka hango ka a rinka wancan mace ce ko namiji ce, to irin wannan so 6, ka san ko da nisa. To saboda haka ma'aiki ya je nan sai tadda Abu Lahab shi da wasu kafirai a zaune, suna yan shaye-shaye, har ma sun share gun suna irin kwado ɗin nan, wato kamar lido kenan. Dan su ne tura suka sarrafa ya koma lido. To saboda haka ma'aiki sai ya dawo, ina gangarowa sai ya zo ta Hira, wannan dutse na Hira da ake cewa.
Sai tadda duwatsu ne daga Hira zuwa Maka mil 3 ne, kaga ya baro can da mil 3 ya zo nan kan ya ƙaraso gida mil 3. Saboda haka sai ya samu ga duwatsu manya-manya guda 9 a wajen. Sai ga wani dogon dutse Hira kenan, zai kamar dab tsawonsa, tudunsa amma ya fi dab, an gane, sannan kuma a shimfiɗe yake haka. Da ya zo ileka wannan ileka wannan, da ya leƙa Hira sai ga to nan ya kamata ya shiga. Sai ballo itace iyaye gizo-gizon baki ya shiga, kadangaru da beraye da wasu abubuwa duk koro su kwarika ci barkatai, ishare kogon tas. Sai ya ɗauko dutse, sai ya sa ɗaya dutsen daga can ciki ɗaya daga gefe. Sai ya ɗauko wato reshe guda biyu, iginda ɗaya haka iginda ɗaya haka, sai dawo gun matarsa Khadija. Ce ya Khadija, na samu wani waje da zan je in ɓuya in hira. Hira? Eh, kai dawa? Ice a ni kaɗai zan shiga in hira. To mutum ya hira shi kaɗai? Ice eh, haka dai raina ya ɗar samun in shiga ni kaɗai in hira. Ta so to me abin yi? Ice guzuri nake so. Ta ɗauko buhun dabino ta bashi da ruwa a kula. Sai ce ai dabinon ya yawa, amma abin da za a yi a kirgo guda 40. Ta kirgo dabino guda 40, sai ce karo ɗaya, Allah ya ubangijin Ka'aba yana son abu ɗaya ya zama shine a sama. Ta bashi guda 41, sai ya zuba a wata jaka ta algarara. Ya ɗauki wannan buta, ice to zan tafi sai na dawo. Ta ce to sai ka dawo. Manzo Allah ya to sai ya koma, ice ina raunin nan? Ta ce yana nan, ɗauko. Sai ya naɗa raunin. Mutanen Makka suka biyo shi, ina zaka je? Ya ce a zan wani waje ne. Suna bin sa, to bai so su to ba, saurin sa ya fi nasu har ya bace musu. Suka rasa ina ya, su duba nan su duba nan ba su gan shi ba. Ina zuwa Hira sai ya shiga, ina shiga sai ya cire wannan itatuwan, sai ce ubangijin Ka'aba in ka karɓe ni na zo in ma ibada. Shi dai Jibril bai taɓa zo ba a cikin Maka, babu malami, ba shi da malami a wajen Maka. Ka san shine ake matake annabin da baka da malami sai Allah kawai. Shi ba shi da wani malami da ya taɓa zuwa gunsa ina yin fatawa a gunsa, ko mutanen Makka sun san shi baya rubutu, shi baya karatu dan ya iya, baya rubutu dan ya koya, ya iya karatu ya iya rubutu. Shi haka Allah ya jikin manzon Allah. Wannan abu sai ba su mamaki. To saboda haka ma'aiki ya shiga, sai Allah ya jefi zuciyarsa da la ilaha illallah. Kawai sai jina ta cewa la ilaha illallah. Shi yasa ake cewa ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim. To me yasa ake faɗa haka? Ana faɗa ne saboda shi Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam shi shine baban annabawa. Lokacin da Namaruzu ya mafarki, Namaruzu shine jikan jikan Annabi Nuhu alayhi salatu wasalam, kuma yana daga cikin kafirin da ya mallaki duniya baki ɗaya, shi Namaruzu. To sai mafarki duniya ta cika da ruwa, inda yake ne kawai ba ruwa, amma kowa ya hallaka. Da ile waje sai ya ga ashe shi ma ƙarƙashin inda yake ya zaizaye ya zaizaye, ko dai ya ruguje da shi ko ya faɗo da kansa. Yana dawowa ɗakin sai ya ji motsi a saman kansa, dai ɗaya kai aka haife shi to zai zama annabi, zai kiran ka zuwa addini, in baka yadda ba hallakarka da ta mutanenka tana hannunsa. Sai ce a to ba a kashe shi. Sai ya tara askarawa ya rufe garin Kan'ana baki ɗaya, shine Maruzo. Ice duk wata mace mai ciki aje a zo da ita. Aka tara man mata 12,000. Sai ya ce to sati ɗaya duk matar da bata haihu ba zai haife mata ɗan. Karan farko wallahi Allah ya tsaye da haihuwa ba wacce ta haihu, kuma ya kashe su baki ɗaya 12,000 nan. Yana neman wa Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim wan mahaifinsa Azara, Taraha shine mahaifin Annabi Ibrahim. Azara shine wan Taraha, ƴaƴan Nahuru ne wa'annan guda biyu. Saboda haka shi Taraha ɗin nan sai yake cewa da matarsa, ina jin a jikina Namaruzu zai sa Azara da wazirai a zo gidan nan a bincike. Ta ce kuma kaga ina ganin yau ɗan nan zai sauko, dan na fiye jin motsinsa da yawa, kuma dama wannan ne watan. Ta ce kai mun izini mu in tafi Damashka in je in haifi ɗana, domin an haife shi a nan gari ya kashe mamace mai ciki akan neman jinjiri, bare kuma ga jinjiri a fili. Ice ba matsala, ta ce ba komai, ice jeki. Liyusa ita ce mahaifiyar Annabi Ibrahim. Sai ta fito, tana fitowa sai ga kuwa Azara da waziran wannan kafiri Namaruz wajen wa a duba unguwa Azara, shi ba matsayinsa na wazirin wancan sarkin. Suna hango ta yaki yaki yaki, matar Taraha, kuma ga Annabi Ibrahim yana motsi za ta haife shi a ranar. Aka kamo hannunta sai ta jina subhanallahi a nan gefen shi Annabi Ibrahim fa.
Ta ji yana tasbihi, ta ji ƙarara gashi tana jinsa a cikinta. Ana riƙe ta, ke matar a tara kin haihu ne? Aka matsa cikin, aka matsa cikin, a ranar za ta haife shi. Allah ya sa aka ɗauke shi cak, aka dashi kwiɓi nan aka ajiye shi. Suka gama cajewa, sai Azara ya ce, ake yin waye ke ji zaki tafi unguwa, ki bari ki ci abinci, saboda ɗaka fiyo cikin da Allah ya zuke cikin baki ɗaya. Ka ji yunwa ma take ji, ita kuma ta ƙoshi ma haihuwar ɗanta za ta yi a ranar. Wannan gwaninta ce ta Allah. To a ƙarshe suka ƙyale ta ta fita, suka shiga gidan bincike, sun bar sirrin gaba ɗaya. To a lokacin hasken Annabi Muhammadu ina jikinta, yana jikin Annabi Ibrahim. Eh, haka Allah ya nuna ko Allahu nuru samawati wal ard, mathala nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbah fi dujaja, ad-dujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. To shajaratin din shine Annabi Ibrahim. Sai Allah ya siffata duk tafsiri ka ɗauka ka gani, shajaratin ba itaciya irin wannan ba, za ka sa Annabi Ibrahim. Da Allah ce yuqadu min shajaratin, wai shi hasken Annabi Muhammadu, an gane, yuqadu ya so ikurnu, wato annabtarsa ta so ta fito daga jikin Annabi Ibrahim kafin lokacin fitowar manzon Allah ta yi. To sai Allah ya siffata abubuwan da yake faruwa a cikin Annabi Ibrahim saboda hasken manzon Allah. To a ƙarshe Liyusa ta je Damashka baƙuwa, tana zuwa ta ce ina ne birar zatin, ta zata wata alƙarya ce, sai aka ce bunan, sai ta ga tana fita, ta fita dajin Damashka. Tana zuwa sai ta tadda wasu duwatsu manya-manya, sai ta ga wani mutum ba Yahuda, ta ce ina ne birar zatin, ice gashi kin zo wa'annan duwatsun asu na birar zatin. Da ta gaba sai ta tadda wani dutse dogo, kawai sai ije fa a ranta ta shiga, ta shiga cikin wannan dutse, tana zama sai naƙuda ta kama ta, tana yunƙuri sai ta haifi Annabi Ibrahim a cikin wannan dutsen kogon. To a taƙaice bayan ta haife shi sai ta ga ba mahaifa ba jini, kamar sai kamshi yake shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Sai ta ɗauke shi, sai ta bashi mama, sai ta ga ya haɗe dadashinsa na sama da na ƙasa. Sai ta kwantar da shi, ta fito waje ta ɓallo ganyayyaki, ka san mahaifiya da tausayi. Ta ajiye ganyen, ta ɗauke shi, ta ɗora shi a kai, ta ɗebo yaya, ta toshe bakin kogon, ta dawo gida Kan'ana. Ta ce da ba mijinta, babansa kenan, na haifi yaro mai abun mamaki, kaji duk ta bashi labari. Sai ce haka ne. Allah ya mantar da shi, ya mantar da uwar kwana 7. Sai da kwana 7 ta cika, sai ta ce ke wai ina ɗan da kika haifa ne, ko so kike mutu ne? Na san yanzu ma mutu yau wajen kwana 7 kenan. Hankalinta ya tashi sai gudun. Tana zuwa ta buɗe ta shiga, sai tadda Annabi Ibrahim yana tsotsa wa'annan guda biya ka yana sha. Sai ta ɗauke shi, ta ja wannan ɗan yatsan, sai ta ga nono ike sha, ta ja ɗayan ta ga ruwa ike sha, ta ba shi mama, sai ya murmushi, ta ga haƙora ne ras a bakin Annabi Ibrahim. Wannan abu ya ba ta mamaki, tun da ike bai taɓa shan nonon mahaifiyarsa ba. Shi abincinsa saboda gwaninta Allah a jikinsa aka tsiro da abinci da abin sha shi Annabi Ibrahim. To a taƙaice abin da yasa na shigo da wannan dan mu fahimci ana cewa Annabi ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim. To shi ma Annabi Ibrahim kaga a nan ya tsinci kansa a daji ne, mahaifiyarsa ta je cikin duwatsu ta haife shi, an gane ai. To a taƙaice ta kai ta kawo sai da ta shekara ɗaya. Shekara ɗaya daidai ike da yaro ɗan shekara 12 mai wayo, mai hankali, mai nutsuwa, mai saurin girma, shi Annabi Ibrahim. Tana leƙa sai tadda saurayi a zaune, yana ganin ta yi miƙe, ta je ta shafa kansa, ta shafa kansa, ta shafa kansa, bai mata magana ba ta masa ba. In koma in zauna, ta ce to zan tafi, sai murmushi ɗaga mata hannu, ta fito ta tafi. Kawai sai ije fa a zuciyar Annabi Ibrahim, to wai waye halicce ni ne shi kadai a daji? Domin ita dai mahaifiyarsa ba ta magana ba, kuma shi bai taɓa ganin kowa ba, kuma shi a daji ike, bare a ce ya fito ya ji maganar wani ko wata magana. To sai abin ya rinka kai kawo, ya rinka kai kawo, kawai sai Allah ya ɗalli zuciyarsa da la ilaha illallah. Sai rinka la ilaha illallah, la ilaha, shi ma ita ya ta yi. A ƙarshe bai taɓa fitowa ba tun da yake a cikin wannan kogon, sai ya leko tab da magariba da kansa haka, ya tsaye da kansa, sai ga yadda duniya take. Annabi Ibrahim sai ɗan kwantar da kansa ya bacci. Can dare ɗan yi kaɗan, ina buɗe ido sai ga wani tauraro mai haske da taurari. Ƙala haza rabbi, ice wannan tauraron ai shine ubangijin nawa. An gane ai, kamar yadda Allah ke ne ba mu labari a Alƙur'ani. Ƙala haza rabbi, ice wannan shine ubangijin nawa. Annabi Ibrahim ya bacci a nan. Can dare yayi wata iwatso ma haske, sai farka.
Sai ce ai wannan shine Allah, ma'ana ya fi na farkon, ya fi tauraron kenan. Sai Allah ya jefar da bacci, gari ya waye, rana ta doke shi, ya farka firgit, sai ce a to ai wannan ma duk shine Allah, domin ya fi na farkon, ya fi na biyan. Ya ta binta da kallo tun daga lokacin da ya farka har ta faɗi. Sai ce kai, wa'annan wasu tarkace ne da bai kamata a ce ababen bauta ba ne. Na sanya fuskata ga duk wanda ya shimfiɗa saman nan babu matokara, shimfiɗar da ƙasar nan ba ta motsa, kowane ne, na karkace ga barin kowa na bishi. Sai sujada. To wannan sujada da Annabi Ibrahim ya sai ya dace, wannan ya shimfiɗa ƙasa da sama shi ne Allah. Kaga bakancansa ko kuma tunaninsa ya yi daidai. Yana ɗago da kai sai ga Jibrilu. Allah ya ce ya riƙe ka annabi, kuma ya mai da kai mursali, amma ka zo mu je in kai ka gidanku ka ga mahaifiyarka da mahaifinka. Allah ya ce ma mahaifiyarka ita za ka fara wa'azi. Ya ɗauke suka tafi gida, suka tadda Azara da Tara da babansu Nahura a zaune a ƙofar gidan. Suka ga saurayin yaro ya zo kyakkyawa, kawai ya zo ya shiga cikin gidan. Azara har zai magana sai mashiru. Annabi Ibrahim yana shiga daidai ƙofa sai ya Jibril ya tsaye da shi, ce to wancan shine mahaifinka Taraha, wancan wansa ne Azara, wancan babansu ne Nahur, zo mu shiga ciki. Suna shiga, Azara ɗin nan sai ya taso, sai biyo bayan Annabi Ibrahim. Yana zuwa ce to ga Liyusa can, dama ka santa tana zuwa gonka, ita ce mahaifiyarka. Ina zuwa ya ce ya ummi man rabbuki, babata wa ubangijinki ne? Qalat abuka, tace ai babanka ne shine ubangijin. Qala ya ummi wa man rabbu abi, to shi baban nawa waye ubangijinsa? Qalat Namaruzu, tace ai Namaruzu ne. Qala ya ummi wa man rabbun Namaruzu, to shi Namaruzun waye ubangijinsa? Fantahi an dali, tace a'a bari, in ya ji labari da ni da kai da mahaifin naka duk zai kashe mu. Sai ce a'a, ba in sanar da ke abin da kika sani wani, ki sani fa ya babata, lokacin da wannan mutum ike yanka mata ya to gidan da kike ina cikin ki zai yanka ki saboda ni, Ubangiji na da gwaninta ya ɗauke ni kai ni gefen cikin ki, baki jin na tasbihi ba? Tace naji. Ice to ni ne fa nake tasbihin, Ubangiji na kuma ikai ni kwibin ki ya ajiye, baki ji ciwo ba, ba wani abu da ya dame ki. Kika tafi daga nan har zuwa Damashka, kika je Biraddatin, kika shiga cikin dutse, kika haife ni. Da kika haife ni baki ban abinci ba, baki ban abin sha ba kwana 7. Kika dawo kika tadda ni yanda nake haka nake, baki taɓa samun riga ba, kika ganni da riga, ina girma rigata tana girma, ina girma riga, haka Annabi Ibrahim ya yi. Kawai da ta bar shi da shi sai ganye, sai Allah ya turo riga aka samar. Kuma wallahi yana girma riga tana girma, to riga ce ta Allah, shi turo a samar. Ice kuma baki gayan cewar ga gidanki ba, mala'ika ya ɗauko tun daga dajin ya kawo ni hannan inda kike. Sannan Ubangiji na mai wannan gwaninta ice in zo in fara kiranki zuwa addinin Allah. To kar ki ji tsoron wannan mutumin, ba abin da zai iya yi. Ki yadda Allah ɗaya ne, ni kuma ma'aikinsa ne. Liyusa tana da rabo a gun Allah. Sai ta rungume tana kuka, ta ce dama dan ka a kashe min kashi isa. Yace an dai ni ne kake ji komai, ki karɓa addinin musulunci. Ta karɓa addini a hannun Annabi Ibrahim a taƙaice. Da ta karɓa ta musulunta, bata daɗe ba ta rasu. To mu dawo kogogon Annabi Muhammadu. Mun fahimci cewar abin da yasa ake cewa annabi ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim ya tsinci kansa a daji. Ai mun fahimta ai. Yawwa, ba tare da mala'ika ya zo masa ba, sai cikin wannan dutse, yana wannan dutse yana bauta wa Allah da kalmar la ilaha illallah, har ta kai wato shekara 40 ta yi a cikin watan Ramadan, 12 ga shi, a wata ruwaya 17 ga shi, a wata ruwaya 27 ga watan Ramadan. An gane. Allah subhanahu wa ta'ala ituro mala'ika Jibrilu. Jibrilu da izo, annabi yana zama a cikin kogon ne can ciki, ya fuskanto waje, ko tsuntsu zai gifta sai ma'aiki ya gan shi a idansa. Amma a ranar da wahayi zai zo, sai zo bakin kogon sai ya doɗe, bayansa ya rufe kogon, jikinsa yana kallon cikin kogon. Da mala'ikan izo ikewaya ikewaya inda duk zai shiga ba hanya, ikewayo sai dai ya taɓa bayan ma'aiki, ko ba a ce taɓa bayansa ba, a zo gaba da gaba ya kai ma'aiki aka ce. To da ya ga wannan sai ya hau saman Hira, Jibrilu in mutsuka jikinsa ya zama kamar kusa, sai rinka shiga cikin kogon kas kas. Annabi yana zaune sai ga ƙasa tana marmasowa, ya yunkuri haka akan dutsen zai tashi, sai ya tsaya haka, sai ga wani jiki na azurfa ina shigowa zar zar zar, ina ta shiga cikin ƙasa. Can annabi sai ya rinka ganin ƙirji haka wani iri, gashi ne amma na dinariya, fuka-fukai ne amma na azurfa ne, ka san jikin mala'iku kenan. Yana shiga i gama shiga can sai ga iya nan abin da ya ƙasa an baza mashi a cikin dutsen ya shimfiɗu, amma duk na dinariya ne yana kyalli. Abin da yana sama sai ga mala'ika ne balarabe kyakkyawa, sai ya taho a sandare izo daidai manzon Allah, sai ya buɗe fufike, sai annabi ga an sa Allahu a nan ɗinsa, a nan ɗin ƙirjinsa kenan. Sai ya kallaci fuskarsa, sai ga akan goshinsa an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Annabi da ya ga wannan, ka san shi ma'aiki Allah ya ma wani abu guda ɗaya, idan ya ga abu sai Allah ya sanar da shi a ransa abun kaza ne. Dan in ka ce, in ka rubuta bismillahi ka ce da manzon Allah karanta, ba zai iya ba. Ka ji wata gwaninta ta Allah, ba zai iya cewa ba'un misali, ba zai ce ba sun mi'ara, a'a bai sani a haka ba. Shine annabiyul ummi, shi bai san baki ba. In ka gaya mar ka rubuta ka ce karanta mun wannan da kaza alifun ba'un, ba zai gaya ma ba. Amma yana haka idan ka sa sunan wani abu bakin a kansa yake, in ka sa bakin da bai ba zai ce a'a ya ka sa sun ba sun ba ne, a ta'un ne cace a wajen caci zai ba kaza ne. To ka ji gwanintar da Allah ya masa. Ittifakan duk littafin da ka ɗauka manzon Allah in ka rubuta alifin ba'un ba zai ce wannan shine alifin ba wannan ba'un ne, amma da ka zai gaya ma duk wani baki da in ma ka sa kai kuskure zai gyara ma wannan kuskuren naka. An gane ai. Dan ana rubuta ayoyin Alkur'ani, in aka rubuta sai ce wannan wani baki ka sa kaza ne, sai ce ba shi za ku sa agun ba, kaza za ku sa agun, shi zai ba da kaza. An gane ai. Yawwa. To a wannan lokacin mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya kara bakinsa a bakin ma'aiki, ya buɗe fuffikensa, i janyo annabi jikinsa, bakinsa ina dungurar bakin manzon Allah, sai ce masa iqra'a, ikaratu ko karanta. Annabi ce ma annabi ƙari, ni ba mai karatu ba ne. Sai ya janyo annabi ya haɗa shi da jikinsa ya riƙe, sai annabi ya shiɗe, sai kwantar da manzon Allah. Bayan awa 2 annabi sai ya tashi. Yana tashi Jibrilu sai sake zuwa ya matse shi, ya kara bakinsa a bakinsa, ice iqra'a a taƙaice har sau uku. A na uku ma'aiki ce me zan karanta? Sai ce iqra'a bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra'a wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyin su suka fara sauka daga cikin Alqur'ani mai aya 6666 a wata ruwaya. To da wannan suka sauka, Jibrilu sai ya riƙe hannun ma'aiki da fuffikensa, ya fito da shi daga cikin wannan dutse na Hira, ya ɗora shi a saman dutsen, ya gangaro kwarin dutsen. Jibrilu ya rinka tafiya takas takas, ikai ya kawo akan fuffikensa. Annabi yana zaune yana kallonsa. Da izuwa na ɗaya, na biyu, na uku, sai ya juye, sai zama balarabe tun daga farkonsa har ƙarshensa, shi mala'ika Jibrilu kenan. Sai ce da manzo Allah ya sauko, sai manzo Allah ya sauko daga kan dutsen, sai sa kafa sai da Hira, shi Jibrilu kenan. Yana dukan dutsen Hira sai ya tsage, sai ruwa ya fito. Sai alwala ya ce da ma'aiki haka alwala take yi. Manzon Allah shi ma ya alwala. Bayan ya yi alwala sai i gangaro kwarin, sai sallah raka'a biyu, sai ce haka ce sallah yi kai ma. Manzon Allah ya sallah raka'a biyu, sai ce to kuma sai mu sallah tare da kai, wato da Jibrilin kenan da Annabi Muhammadu. Kaga ya nuna masa alwala, ya nuna masa sallah yanda ake yi, kuma ya ce su yi tare. Ma'aiki ce to ya ake tare? Yace je ruwa zami. Sai ce to mu jeru. Sai ce a kai zaka ja, ya ce a kai zaka ja, kai zaka ja. Jibril ya ce ai ba ni zan ja ba, na gani a jikin Lauhul Mahfuz, idan shugabanni suka taru a gu, idan ka zo gun to ba wani shugaba, batun wani shugaba babu shi. Ni ne shugaban mala'iku gaba ɗaya na sama, duk mala'ikan da Allah ya kage shi ni ne shugabansa. To amma na zo gaban ka fa kai ne shugaba na, haka na gani a Lauhul Mahfuz. Kaji duk matsayinsa in yi zo gun manzon Allah to kuma ladabi yake. An gane ai. Saboda haka A gun ya nuna ma'aiki sallah, kuma a gun manzon Allah ya zama limaminsa. Ake ce man limamin mala'iku saboda ya ja Jibrilu. Shi Jibrilu shi yake ja, kuma shi yau aka ja shi. To a ƙarshe bayan an yi sallah sai ya riƙe hannun ma'aiki ɗora shi a gwadaban hanya zuwa gidansa. Manzo Allah ya to duk bishiya da ya zo kusa da ita sai ta rankwamo, labbaika ya rasulullahi. In dutse ya zo shigewa sai ce assalamu alaika ya nabiyullahi. Ba dai bishiya ko dutse da ma'aiki zai tarar wallahi sai ya gaida shi. Kuma a lokacin annabi ne kawai ba mursali ba. Wannan aya tana nuna manzon Allah annabi ne akan kansa, amma ba zai wani wa'azi ce Allah ya aiko shi ba. Izo gun a sai da aka ce ya shugaba, kin ga ina cikin kaza, wani mutum mai kama kaza mai canza kaza ya zo ya kaza, duk ya siffata mata abin da ya faru. Sai ta shiga ɗaki ta ɗau mayafi ta yafa ta riƙe hannunsa sai gun Warqatu bin Nawfal. Wannan Warqatu bin Nawfal na faɗa ɗazu, mutum ne wanda ije cikin Yahudawan Najarana da Banu Quraiza, ikaranci wani abu daga cikin Attaura, Injila, ida maka. Sai da an tashi fatawa sai a ce aje gun Warqatu shine malami. Gashi da ma dattijo, saboda mutanen Makka annabi ya siffata su daƙiƙai ne, jahilai ne, saboda ba su da littafi, ba su da annabi. Ba a taɓa aiko wani annabi a cikin Maka ba, ko ba a taɓa haihuwar wani annabi ɗan Maka ba a ce yau ga annabi ɗan Maka ne an haife shi, babu. Duk annabawan nan Yahudawa ne, Nasara ne. Shi sa ilimi a lokacin yana hannun wa? Yana hannun Yahudu da Nasara. An gane ai. Wato duk yawancin annabawan Allah ga baki ɗaya ga tsarinsu. To annan lokaci annabi alaihi salatu wasalam, a lokacin da wannan abu ya faru, sai ta kai ma'aikin Allah wato ya ji daɗi da alsayyada Khadija ta ɗauke shi ta kai shi zuwa wajen wato ainihin Warqatu ibn Nawfal. Warqatu ibn Nawfal. To saboda haka a wannan lokaci bayan ya zo ya zauna a gabansa, sai yake cewa menene ya faru? Ta ce ya amina, ɗan amminka ne a cikin wannan dutse da ije yana zaune, iga kaza iga kaza iga duk iwasafa. Sai Warkati ice masa aina musu ne, Jibrilu ne mai zuwa gun Musa ɗan Annabi Musa ɗan Imrana, ai shine kawai. Ice ya Muhammadu, wallahi lokacin da mutanen Makka za su tashe ka, su doke ka, su zage ka, su kore ka daga cikin Maka, da ina nan da raina kuma da ƙarfina zan baka gudunmawa gwargwadon iko. Annabi ice ya Warkatu, yanzu mutanen Makka duk yanda muke da su za su zage ni. Ice ai kora ka ba sai sun yi, ba wanda zai zo da abin da ka zo da irinsa sai an yi rigima da shi, domin cikin Ka'aba gaba ɗaya allolinsu ne, kai kuma in ka zo Allah ɗaya ne, duk za a rushe duk wani Allah a bauta Allahnka. To ka ko zai yiwu? Warkati ce to in ko zai yiwu sai an yi wannan rigimar da kai. Ta riƙe hannun manzan Allah aka koma gida. Wannan magana ta infisha'i, Amr bin Hisham, Abu Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Asi ɗan Wa'ili da Walid ɗan Mugira da Abdullahi da Shaibatu, wa'annan tatattun kafirai ne. Suna zaune sai ga Abu Lahabin. Abu Lahabin an sani ammi ne na ma'aiki, an gane, duk da yana da waccan matsalar da baban manzan Allah da shi babansu ɗaya. Ibuto ya samu wa'annan kafirai, yace kun ji abin da ɗana ya kawo, kuma suka ce me ya kawo? Ya je ya bar cikin gari kawai ya tafi daji ya zauna, wani aljani ya shigo masa ya zo ya ce mana mala'ika ne. To kuma dama shi Aba Jahal yana ja da gidan Hashim, duk abin da suka kago sai ya kago. To jin wannan sai mutanen gidan suka ce abin da za a yi kai ma ka fito da annabta. Ya ce a'a ba haka za a yi ba, domin shi yana da hikimomi da yawa Aba Jahal. Ice kawai ƙaryata shi zami, mu tafi a zaman aljani ne, mu tafi akan aljani ne. Suka yi gungu gungu suka taru suka zo gidan Abu Talib, suka yi sallama, ya fito suka ce mun zo gun ɗanka ne mu tambaye shi. Ya shiga ya kirawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana fitowa iga wa'annan kafirin duk ya gaba wani mutumin kirki a cikin su. Yace ya akai? Suka ce mun ji an ce wani aljani ya zo ma, to kai ya kai ka bar cikin gari ka tafi daji, dole ka haɗu da matsala. Yace a'a ba matsala bane, na musu ne, mala'ika ne. Me ya ce ma? Sai ya karanta iqra'a zuwa wa'annan ayoyi guda huɗu. To kuma wannan ayar da su karanta ma ice ka ce me? To kuma iya nan aka saukar, mala'ika kuma ya ki dawowa.
Sai da aka shekara 3 Jibrilu bai dagun manzon Allah ba. Annabi ya bakin ciki, ya bacin rai. Mai littafin Anwarul Muhammadiyya Yusuf Nabahani ice wallahi hatta kai sai manzon Allah ya hau kan dogon dutse ya tsaya can, ice kai da bakin cikin nan na mutanen Makka da suke haɗa ni da shi, gwara ma a rasa raina. Sai manzon Allah ya faɗo, yana faɗuwa sai mala'ika ya riƙe shi, yace ya Muhammadu, wallahi kai annabin Allah ne, kuma annabta ka gaskiya ce. Wannan garin na Maka sai ka sa shi a jiyunka, sai abin da kai da shi baki ɗaya. Wato ike kwantar da hankali. An ce mala'ika Mika'il ne a wannan littafin kenan. Mika'il kullum sai ya zo gun manzon Allah sun yi hira, amma zai zo a sigar balarabe kyakkyawa, irin ka ɗauke ma kewa in sun ɓata masa rai, shi kuma ya kwantar masa da rai. To sai da aka samu shekara 3. Shekara 3 da ta cika, Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗauki buta daga gidan Khadija, yana fitowa sai ga sararin yamma wasu fuka-fukai sun lulluɓe gun gaba ɗaya. Annabi ida da gudu, ya Khadija, ya Khadija, ina mala'ikan nan da na taɓa gaya miki ya zo kogo ya yi kaza ya yi kaza? Ina fita sai na gan shi a fuskar gidan nan. A daidai ina ce a fuskar gidan nan na ga ya zuro, zuwan ma da iba irin zuwan da yake ba ne. Ai shi ne fa Khadija hankalinta ya tashi. Ma'aiki ya ajiye buta, sai ta ɗauki mayafi ta ɗora aka ta riƙe hannunsa don su tafi inuna mata wannan mala'ika. Suna fitowa daga ɗaki za su tafi, ai sai ga wannan mala'ika ta tsakiyar gidan sai da Khadija. Sai ce to gashi nan ma, gashi nan ya to, ba na ganin inda yake taka. Ya Khadija zai shiga ɗaki, sai ta riƙo shi ta ce ai ba ɗaki za ka shiga ba. Sai ta janyo wani turmi a kusa da gun, sai ta ajiye ta zauna a kai, ta rungume Annabi Muhammadu, ta riƙe shi kam haka a jikinta, jikinsa yana yan makyarketa, ina ki sake ni, kai ya ƙaraso, kai ya ƙaraso, gashi nan zai taɓa ni. Sai ta yaye mayafinta, tana yayewa ka gan shi, sai ce yauwa ya ɓata. Ta ce na musu ɗin nan ne, Warqatu bin Nawfal ya ban labari, ya ce da ni idan har mala'ika ne baya ganin gashin kan mace a cikin gida, amma da aljani ne ba zai ɓata ba, zai ga gashin kan mace har ma in shiga kanta ya ta da matsala. Saboda haka wannan da ka gan shi ba mala'ika ba, ai ba aljani ba ne. Sai ta ga manzon Allah yana ta tsuma, yana ta tsuma, yana ta tsuma. Sai ce ya Khadija zammiluni, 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 fazam malahu Khadija, ki rufe ni. Ya kwanta yana shure shure. Ta ɗauko mai akwai ta jibga mata, ta sake ɗebowa ta zuba masa. Sai ta ga kif kif kif, duk abin da yake gumma motsi yake baki ɗaya. A sai da Khadija hankalinta ya tashi. Bayan ta gama zuba ma wa'annan mayafai, sai yake cewa ya Khadija ina kulan nan ta ruwa? Ta ce tana ɗaki. Ce ɗauko, ɗauko ya Khadija, isauri ki ɗauko. Ta ɗauko gata tana dafin zai sha. Sai ce daga nan ɗina zuba, zuba. Ta ce haba ya Muhammadu, yayi wa ɗauki ruwa a zuba ma, kai da kake jin sanyi. Ice zuba zan ji daɗi, isauri ki zuba. Ta ɗaga ta bulbula ma duk gaba ɗaya ruwan ya shige jikinsa. Sai rungume ice yan wata rufe ni, sai ta rufe shi. Tana rufarsa sai ta ga wannan tsumar ta karu. Ta ce to kaga akwai gwado akan gadon da kake kwanciya, ba da koi. Tana shiga sai mala'ika ya zo daidai bakin ƙofar ɗakin ta, sai ya tsare, i buɗe fufikensa, i buɗe fuskar ma'aiki. Annabi kawai sai ya ga abu a kusa da fuskarsa, sai annabi zira mai ido, shi ma ya zira annabi ido, i kara bakinsa a bakin manzon Allah. Sai ya dafa annabi, ya ce ya ayyuhal mudanthir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fadahir wa rijza fajir wala ha'i, zuwa ayoyi guda 6 a takeice. To da isaukar masa da wannan ayoyi, yanzu annabi ya zama annabi mursali. Sai ya ɗaga sama, rufe sararin sama, tun yana tafiya ina annabi yana haka har ya rigingine har ma ya daina ganin sa. Khadija tana fitowa da mayafi sai ta ga ya taya daga cikin mayafan baki ɗaya. Ta taɓa ƙirjinsa, ta kallaci ƙasa, ta ce ina ruwan da na zuba ma? Ice ni ma na ga dai ban gan shi ba, amma na ji alamar ya shiga cikin jikina. Tun daga nan aka ce manzon Allah lokacin sanyi jikinsa baya ɗaukar sanyi, lokacin zafi jikinsa baya ɗaukar zafi, shi manzon Allah. To shine fa a wannan lokaci a sai da Khadija sai take cewa to ya aka ice ai wannan mala'ikan kin san abin da ya ganta? Ce ya ce da ni ya ayyuwal mudanthiru, ya kai mai lulluɓa da mayafai. Allah ya ce kum, to ka tashi daga cikin mayafan, in ka tashi fa anzar kai wa'azi. To wannan aya ta nuna manzan Allah Allah ya aiko shi. To annabi alaihi salatu wassalam yanzu ya zama annabi kuma mursali. Mutanen Makka gabaki ɗaya kuma kafirai ne, an gane ai. To annabi ya kallo gabar da yamma, kudu da arewa, ya ga yanayin yadda Maka take ba wani abokin koyi.
Kuma iduba iga su mutanen Makka suna da taurin kai, kamar inda na faɗa a ɗazu, an gane ai. Maka matsalar da ta samu na annabta ba kamar sauran matsala annabawa ba ne. Annabawa sukan samu sassauci, annabi ɗaya ne bai samu sassauci al'ummarsa ba, mashahuri shine Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Shi ko mutanensa Allah ne toshe basirarsu, suka kasa gane Allah. Kullum wa'azi yake, sai dai su ci duka, yi wa'azi su dakar, yi wa'azi su kashe shi, su ɗaura yara, su ɗaura wato wannan anan ɗinsa igiya, su bi yara su ce kai can ku jefar da shi, ya dame mu da wa'azi. A je can a jefar da shi, sai asuba ta yi, Jibrilu zo ya ce tashi, sai ya tashi. Allah ya ce ka koma ka ce musu fa shi yana nan yana jiran su, kowa zai je gunsa. Kuma duk sadda suka kashe Annabi Nuhu haka Allah yake sa a yi. Amma wannan abun bai sa hankalinsu ya tashi ba, kullum da ya daɗin dukan nan sai sun mashi. An gane, saboda taurin kai irin nasu. Kuma su da suka riƙi gunkin ma ba su bashi wata fawa ba, a su kawai ba Allah kawai. To ka ji wahalar da ya samu. Wa'anda ma suke yan kafiran suke bauta gunki ba su yadda da gunkin ba, tunda an samu wata mace wacce Annabi Nuhu ya aure ta, ta haifi Kan'ana, suka rabu da shi. To gunkin da aka yi mata matsayinsa na Allah, sai ta ɗauka kuma ta sa shi a wuta, saboda ba icen da za ta yi girki, ta ƙone shi kawai. Kagan ta ɗaukar da muhimmanci ko ai ba za ta ƙona shi ba. To Allah kuma a sa shi a wuta a dafa abinci da shi, kaga ai ba zai yi ba. To a ƙarshe Annabi alaihi salatu wasallam sai ce da matarsa, to ya Khadija, ake ganin za a yi? Ta ce to wa kake ganin ya kamata ka kai wa tayin addinin musulunci ya taimaka addinin Allah? Shi sa wallahi mu kiyaye kanmu, tilar dole mu canja tunani, mu sake nazari. Tunanin da zamu yi da sake nazarin nan da zamu yi shine manzon Allah fa tun daga ranar da Allah ya aiko shi, wallahi tallahi bai da wasu ta'awa ɗaya ta hutawa, ba shi da ita a rayuwarsa. Shi sa tilar dole yana daga cikin sunnar ma'aiki ta biyu, lalle a rinka koyi da abin da manzon Allah yake. Kaga dai matsayinsa wallahi bai samu awa ɗaya tasa ta kansa ba. Tun daga ran da Allah ya ce ya aiko shi, to fa ya shiga rigima da kafiran Maka da kafiran wajen Maka, kuma shi kaɗai kwal. A ƙarshe sai ice da Khadija, a cikin Maka akwai Amr bin Hisham shine Abajan, akwai Umar ɗan Khattab, a gidansa akwai Sirina Hamza, sannan a waje akwai shi Abu Sufyanu. Ice amma Abu Sufyanu ma a ƙyale shi, domin ya kwaɗaitu da wannan mulkin nasa na sarauta. In aka yi mata yin musulunci, idan ya karɓa to zai ajiye sarauta ne, ya zama farar hula kawai. Shi ko ba zai taɓa ajiye wannan ba, shi sa manzo Allah sai ce a ƙyale shi. Sannan akwai Abdul Ka'abati, wanda zai zama Abubakar Siddiq a nan gaba kenan. An gane, a lokacin sunansa Abdul Ka'abati, lokacin jahiliya. To wa'annan guda huɗu annabi ya kawo a Sayyida Khadija cewa to wa'annan wa kika gani? Ta ce kai wa ka gani mai ɗan dama dama? Ita to mai ɗan dama dama sai Abdul Ka'abati a cikin su. Shi Hamza ba dama, shi Umar ba dama, shi ma ɗaya Umar ɗin ba dama, wato Amr bin Hisham kenan, shi ma ba dama ne. Abu Sufyan sarki ne. Amma wa'annan aka samu biyu sai karɓa addini, to maka za a yi laga-laga da ita a wajen addini. Ta ce to ka je gun Abdul Ka'abatin. To abokinsa ne lokacin jahiliya. Kullum Abubakar a tarihi sai ya zo gidan ma'aiki, kullum ma'aiki sai ya je gidansa kan aiko manzon Allah kenan. Wato abokinsa ne kudda kuttun a dama. An ka ɗau tarihi haka zai nuna maka. Saboda haka a wannan lokacin Annabi alaihi salatu wasalam sai niyya za shi gidan Abubakar Siddiqu. To yanzu mu kwana a nan, mu tafi gidan shi Abdul Ka'abatu din. To shi ko Abubakar Siddiqu mutum ne sahihin mutum. Lokacin da ake yin wasu abubuwa na barna a Maka, to shi ya kyamaci abun. An gane, misali ana shan giya, ana caca, ana wasu abubuwa mara kyau. In an ce ka zo ka shiga, maimakon sai ka tafi kasuwanci ka samu kuɗi, ka samu kuɗi a sama, sai ce a'a, ai ƙarya ce, kuɗin ka idawo hannuna ba tare da kai mun aiki ba. Wato tun a lokacin ma sai ƙarya ta caca kenan. In aka ba shi giya ya sha, sai ce shi ba ya so ya sha giya ya faɗi abin da zai rinka jin kunya bayan giya ta sake shi, sai zama baya sha, baya caca, baya shan giya. To wannan lokacin ya taɓa zuwa Sham, ɗan kasuwa ne, mutum ɗaya ne a gabansa a Maka a kasuwanci, shine Umayyata ɗan Halfin, shine shugaban 'yan kasuwan Maka, shi aka naɗa a wannan lokacin. To Abdulka'abatu ya je gidansa na Sham, sai ya mafarki an fito da shi ƙofar gidan, an yi rigingine da shi, wata tun daga sama ta Ya dira ƙirjin Abubakar Saddiqu, sai ya riƙe watan da hannunsa ya ɗora shi akan dutse, watan ya sama ida ƙirjin Abubakar, is kuma ɗaukar sai ya ɗora akan dutse har sau uku, sai ya farka. Yana farka sai ya tara 'yan kasuwa a Sham, sai ce ku ban fatawa mafarki na. Ka san daga baya duk sabon manzon Allah ba wanda ya san fassarar mafarki kamar sa shi daga baya, an gane. To a wannan lokacin sai yake tambayar 'yan kasuwa, suka ce masa me ka gani? Sai ya gaya musu. Suka ce eh to muna ganin ba kai ciniki mai kyau ba. Yace a'a, ba haka ba ne. Wani ce to daɗin bacci ka ji. Sai wani ce ka ga mu ba mu da ilimi, ka sami Yahuda, ka samu Rahibu Bahira, shi yake da ilimin Yahudanci fassara maka. To a taƙaice je kasuwa guda uku, a ta huɗu sai a ga da Rahibu Bahira ɗin nan, sai ce dama ina so in ganka ne, wani mafarki ina so a fassara mu. Me kai mafarkin? Sai ya gaya man mafarkin nan na watan nan. Da ya gama gaya masa sai ce kai a Maka kake? Sai ce eh ni dan Maka ne. Yace gaskiya ne mafarkinka, amma ba zan fassara maka ba sai ka ban dinariya 12. Abubakar Saddiqu ya ɗauki dinariya 12 ya biyo wa Rahibu Bahira akan me ya fassara wa mafarkinsa. Da ya karɓa sai ce kai dan Maka ne? Yace ni dan Maka ne. Yace to watan farko wani annabi ne Allah zai aiko a garin da kake Maka. Wata na biyu kai ne na biyun karɓa addinin musulunci. Wata na uku za ka ɗau kanka da dukiyarka da 'ya'yanka da matanka da yaranka ka danka a hannun Allah a hannunsa, kuma duk sadda aka faɗe shi gun kafa addini kai ma sai an faɗe ka. Kaga wannan fassarar bai hude ne, Rahibu Bahira shi ya fassara masa. Ice haka ne, ice haka ne. Sai ce to Rahibu Bahira wannan annabi na san shi. Ice ba ka ce ka ɗau watan ba? Ice eh. Ice ka san shi ya san ka. Ice to wannan annabin a kusa za a aiko shi ko a nesa? Ice a wannan annabin a kusa za a aiko shi, dab da aiko shi ne wannan mafarkin. Abubakar Saddiqu ya da maka, da ida maka sai ya ɗau shimfiɗa ƙofar gidan sai ya zauna. Idan mutumin kirki ya to sai ya ce ko wannan ne annabin? Sai ka zo ka gaida shi ka shige, baka yi magana annabta ba sannan san ba kai ba ne. To mu koma gidan Annabi Muhammadu. Manzon Allah ta ba shi dama ije gidan Abdul Ka'abati, an gane. To yanzu ya taho ga Abubakar a zaune ina sauraron waye wannan annabi, ai an gane. Yana zuwa sai ga Abdul Ka'abata ƙofar gida, ina zuwa shi kuma sai ya tashi sai ya ce da ma'aiki zauna a shimfiɗarsa. Annabi ce to mu zauna tare, shi a gefe shi ma a gefe akan dutse. Sai ce Abdul Ka'abati me ka sani dangane da ni? Yace eh gaskiya ne, tunda muke da kai mun san kai mai gaskiya ne. Duk mutumin da yake maka ya yarda cewar ka fi shi gaskiya, kuma ka fi shi amana, ka fi shi cika alkawari. In kai alkawari ba ka saba sai dai a saba maka. Ice gaskiya ne. To ka ji labari ubangijin Ka'aba ya aiko ni? Ice na ji da farko sa ba suna ta surutai, amma dai wannan wata magana ce tasu. Ice to yanzu na biyu Allah ya aiko ni annabi ne kuma ne mursali ne. Abubakar Saddiqu ya tashi ce wallahi na rantse ma da ubangijin Ka'aba, wannan zaman da nake ina sauraron in ga waye wanda Allah zai aiko. Ni imani na tuni ya tafi, abin da yake jira annabin kawai. Saboda haka sai ce wallahi da kato kuma a raina sai na ɗarsa ina ma kai ne annabin, duk a huta kowa yadda da kai a Maka. Ya ake karɓa addini? Sai ya gaya masa. Yana gaya wa Abubakar Siddiqu sai musulunta. Ina musulunta ce ina zuwa, in shiga gida ya ɗauki buhu i ciko da kuɗi ya fito gun Annabi Muhammadu. Ya ce ya ma'aiki, mutanen Makka suna cikin fari da talauci da yunwa, ina ganin dukiya za ta taimaka a wajen wannan kira. Annabi ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ka riƙe wannan. Duk wanda ya musulunta, dama a lokacin ba buƙatar sallah ake ba ko azumi ko wani ba komai, kawai abin da zaka yadda Allah ɗaya ne, manzan Allah ma'aikin Allah ne. Wannan rainan ake wa zuciya a lokacin. Saboda haka sai a ɗauki abincin shekara ɗaya a bashi. Ice to na gode yanda kai wannan ubangijin da ya aiko ni ina jin ka shi ma ima. Shine farkon wanda manzon Allah ya fara ma addu'a a farkon kiransa. Zai tafi sai ya ce to yaka kai ma na baka dama, wanda ka amince daga cikin abokanka da ƴan uwanka da iyaye da yaranka, na baka dama ka musuluntar da su yanda na gaya ma ɗin nan shine addini, haka za a gaya musu. Manzo Allah ya tafi gida, sati ɗaya tana yi sai ga yaran Abubakar Siddiq sun da daga kasuwanni. Daga cikin yaran akwai Sayyidina Usman bin Affana wanda zai zamo sirikin manzon Allah wato a nan gaba kenan. Na biyu akwai Abdurrahman ibn Aufin Wanda mahaifiyarsa ma ita ce kuma ungozomar Annabi Muhammadu. Shafa'u kenan, ita ce mahaifiyarsa. Abdurrahman bin Aufin shi ma sai gashi ya dawo, dama ayarinsu ɗaya. Sai ga Sa'adu ibn Abi Waqas, sai ga Abu Dalhatu, ga Zubair bin Awwami, akwai Suhaibu. A taƙaice su takwas suka da suna dawowa suka ce ya shugabanmu, ai mun yo ciniki na mamaki. Ice ku tsaya, babban ciniki ya zo mun, riba ce wacce ba faɗuwa a cikinta. Suka ce haka ne, wace kasuwa ce? Ice ku tsaya ku ji babbar kasuwa. Kun san Annabi Muhammadu bin Abdullahi ibn Abdul Muttalib? Suka ce eh. Ce to Allah ya aiko shi, kun san baya ƙarya? Suka ce ƙwarai. To ni ya zo gona ya ban annabta, na yadda shi ma'aiki ne. Me kuka gani? Suka ce a ai kai ne shugabanmu, in ka karɓa mun karɓa. Ce na karɓa. Suka ce to mu ma mun yadda, ba mu addini. Ya musuluntar da su, ya ɗebe su su takwas. Manzo Allah yana gida in sallama ya ce to ya ma'aiki, ga wasu an fara kawowa, ka jaddada musu addinin musulunci. Manzo Allah ya fito ya jaddada musu addinin musulunci. An gane? To sai ga Ammar bin Yasir da Yasir da Abdullahi da mahaifiyarsa Sumayya, wa da kane da uba kenan, suka zo su ma suka karɓi addinin musulunci a gun Annabi Muhammadu. Umayya ta dan halfin sai ya je Sham, sai isiyo wani Bilal, ana ce ma Bilal, ai an san Bilal. Sai isiyo shi, kafiri ne shi Umayya ta dan halfin, kuma isiyo Bilal izo da shi Maka. Da izo da shi Maka, wa'annan kafirai suka taru suka zo gidan ma'aiki, suka ce tambayar da zamu ma, ka ce a bauta Allah shi kadai, to shi Allah nan naka muna so mu tambaye ka, na dinariya ne ko na azurfa ne ko na bishiya ne ko na dutse ne? Domin su a lokacin allolinsu na wayannan ne. Ka narka dinariya kai dan gunki ta zama Allahnka kuma, ko ka je ka sassako bishiya kai gunki ta zama Allah, ko ka kankare dutse kai dan gunki zama Allahnka a wannan lokacin. Sai annabi ya sun kuyi da kai bai ba su amsa ba. A ƙarshe dai Allah subhanahu ta'ala ya ɗauko siffarsa sukutum, sura guda ita ce kul huwallahu, ibe mala'ika Jibrilu aka manzon Allah. Jibrilu sai kasa, sai da aka haɗa shi da mala'iku 70,000, a wata ruwaya 30,000, suka tako ba da kul huwallahu siffa Allah ce, aka ka annabi Muhammadu. Allah ya ce ga siffa sanan ka siffata musu. To shine fa mala'ika Jibrilu zo gun manzon Allah ya gaya masa. Manzon Allah ya taro a dutsen Abaka Baisin, yace to kun ce kuna so ku gane Allah wani iri ne, to ga siffarsa ku ji. Jibrilu ya zo guna da sura guda da mala'iku da suka rufo masa baya. An gane? Ita ce kul huwallahu. Allah ce kul, ka gaya musu ya Muhammadu, huwa shi wanda suke tambayar waye, ka ce sunansa Allahu, shi ne Allah, kuma Allah ɗin ahad, shi shi kaɗai, shi kaɗai ɗin irin wanda bai da kama da kowane abu. Ka gaya musu ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mace, ba ɗa, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba shi da waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba namiji bane, ba mace bane, ba wani mushkilin bane, ba shi ya kago kansa ba, shi ko ba halittarsa aka yi ba, haka yake shi Allah. Aka siffata wannan a takaici kul huwallahu, in ka ji sirrinta da siffata to za ka yi mamaki. Lokacin sun zo da wannan bawa nasu Bilal, yana kallon annabi haka, shi tuni ma ashe ya imani, bai taba ganin manzon Allah ba sai a lokacin. Sai da aka koma gida, sai Umar ya ta ɗalibi sai ji na karanta kul huwallahu, sai fito ce kai wannan abar, sai ya faɗi kalma mummuna akan kul huwallahu. Ina kai ina ita, mu ya katta muke yi. Yace a'a, ai wannan mutumin da kuke mawauta duk duniya ba mutum kamar sa, ina ganin sa naji ina son sa, kuma abin da yake faɗa na tabbatar gaskiya ne. Ai daga wannan sai mari sai duka, ya ɗaure shi a jikin dabinan gidansa, ije ya kira sa a bajal, yace ku ji ba wannan da na siyo dan ya mun aiki. Daga an kai shi sau ɗaya muna tunanin ma mu haɗa shi da shi su faɗa, wai ma shi ya gane shi duk duniya ba kamar sa. Bilal sai shiga haɗari, duka na dare daban, na safe daban, na yamma daban, kai hatta kai Bilal suna ɗaura masa igiya shi da Suhaibu da suka kama su biyan nan, ana kewaya da su a Maka. Barayi ne a dake su, mahaukata ne a jefe su. A taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan kira nasa ya sa mutum 41. Mutum 41 ɗin nan duk 'yan Maka ne, amma raunana ne, Ba su fi ƙarfin waɗannan kafiran ba, kafiran sun fi ƙarfinsu. Kuma a lokacin ba irin matakan da kafiran ba su ɗauka ba, kai har ta kai sun fara wa manzon Allah ta'adi. Sa'ad ibn Abi Waqas ya hau wani kwari sai ya durƙusa yana yin sallah, kawai sai Asi dan Wa'ili sai hango shi, yana hango shi ce a'a, wancan waye a cikin wannan kwarin? Aka leƙa aka ce ai Sa'ad ibn Abi Waqas ne, shine farkon wanda jininsa ya fara dira a ƙasa akan kalmar la ilaha illallah zamanin manzon Allah kenan. Ai suna ganin sa ko suka ritsa shi da duka da jifa da waye, suka farfasa ma jiki da ƙyare haure i gudu ije gidan ma'aiki, ice kaji kaji kaji, ce ku yi haƙuri, wannan abun shi annaba suka gada, wannan ba a fara mana ɗigo ko guda ɗaya ba, za a yi sai a nan gaba, dukan da zagin za a yi a nan gaba, duk annabi haka ake masa, amma in ya haƙura zai kafa addini a wannan garin, ko ya fita wajen gari ya kafa sannan idaya cikin garin. Suka kama Sumayya. Sumayya ɗin nan mace ce mai ibada, ta yadda da Allah, ta yadda da manzon Allah, kuma imani ya shige ta. Aba Jahal ya zo zai shige, ya aka yi suka ce Sumayya muka kama, dan ka ce ɗaiɗaiku za a rinka musu, ice ƙwarai ke i gaya mata kalmomi marasu kyau akan ma'aiki, ice ta faɗa, ta ce a'a, ice to ta gaya Allah, ta ce a'a, ice to wannan abin da kuke karanta gaya mata, ta ce a'a. Kaga ba wata hanya kenan. Sai ce to kina son mutuwa? Ta ce in ma na mutu daidai ne, ko ka kashe ni ko ba kashe ni ba zan mutu, to ƙwara in mutu da ubangijin Muhammadu a zuciyata. Sai ce to za ki mutu, ku haɗa wuta. Aka haɗa wuta a gabanta, isa aka sa gwafa aka ɗaure ta. I ɗauki mashi yana tsaye yana caccaka, yanzu ke kin fi son mutuwa, yana caka, sai da mashin kansa ijawur, sannan ya ɗauko zo ya samu idanta nan ya ƙone gidan idanta sama da ƙasa. Ice ta zagi kaza, ta ce ba za ta zaga ba. To zagi kaza, ta ce ba za ta zaga ba. To zagi ɗayan, ta ce ba za ta zaga ba. Sai ɗauki mashin na ya rinka caka a farjinta. Wallahi aka yi kashe ta. Bakinta ina la ilaha illallah tun tana Allah Allah, tana ahad ahad kamar Bilal. A haka har ta shiru ta mutu kenan. Ya kama ta ya ɗora ta akan doki ya ɗaure ta. Manzo Allah a lokacin sayyidina Abubakar Siddiqu ya hayi gidan Abdullahi ibn Arqam ibn Arqam, ana abota a gidan. Kawai sai aka ga su Abaja zinto, aka ce da manzon Allah ga su ne, ce to ku zauna, sallah ake fa. Manzo Allah ce ku zauna a kama hira. Aka zauna, kai mun magana wannan ya wannan, kuma sallah ce, saboda dama sun sa doka ka a yi ta. Suna leƙowa, annabi sai leƙo ta taga, sai iga Sumayya an ɗoro ta duk jikinta jini tsirara. Ai suna zuwa suka turo ta, annabi ya fito da sahabbai suka koma buɗe ku kuma ga tarin kafiran. Suka ce masa wallahi yanda muka yi wannan duk haka za mu yi muku, ku shirya kuma.